Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Amina take wa Iman rashin mutunci. Inda shigowa Abdul sa ta ta shiru, shi kuma ya kama ni Iman suka yi ficewar su ba tare da ya kula ta ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora.
Kafin na ɗora, masu sauraro, sakamakon yawan tambayoyi da ake a kan littafin nan na Gudu da Waiwaye, wanda na dawo ɗora shi a channel ɗin Dandalin Hausa. Na fara daga na 37. To da yawa suna nema daga na 1 zuwa na 36. To gaskiya ba za a samu a wannan channel ɗin ba ta Dandalin Hausa, sakamakon dama littafin na wata channel ɗin ne. Dalilan da ya sa ba za a ci gaba a wancan channel ɗin ba shine na dawo ɗora ci gaban littafin Gudu da Waiwaye. So saboda haka duk wanda yake so ya fara ji daga na 1 zuwa na 36 sai ya koma waccan channel ɗin mai suna Alƙalami TV. To a can zai samu daga na 1 har inda aka dakata. Kar ku manta sunan channel ɗin Alƙalami TV. A nan ne za ku samu tun daga na farko har na 36. Sannan masu sauraro, ina mai muku albishir da cewa wannan fitacciyar marubuciyar taku mai ban dariya, wato Asma Baffa, za mu fara ɗora muku littafin ta a wannan channel tamu ta Dandalin Hausa Novels. Insha Allahu daga yau za a fara sauraron shi. Ku huta lafiya.
Wani irin murmushi Kaltum ta sake tare da sakin guda tana waƙar ta ta nufi ɗakin Ummu. Wani irin hawaye ne suka zubo wa Hamna. Ita Abdul zai wulaƙanta a gaban kutakar amaryar shi? Lalle daga ita shi ba su nemi zaman lafiya ba, kuma wallahi bashi suka ci. Sai ta yi maganin su. Zara ce ta fito cikin shirin ta sanye da green ɗin lace. Ta yi matuƙar kyau janye da trolley ɗinta. Tana kallon Hamna ta ce, "Anti, ina bestie?" Cikin fada Hamna ta ce, "Ban sani ba, ko ajiyar ta kika bani." Ta bai baki Zara ce ta ce, "Ai ba ni na karzo man ba." Anti Kaltum da ta fito daga ɗakin Ummu ta ce, "Ko rataya ma ba a baki ba auta. Mu tafi, siya Abdul suna jiran mu a tsakar gida." Tana janye da trolley don Ummu ta fice, Zara ta bayanta suka bar Hamna da haushi. Tana nan tsaye Ummu ta fito lulluɓe da mayafinta. Kallon Hamna ce ta ce, "Lafiya kuwa?" Shiru ta ma Ummu kamar wata sa'ar ta ta juya ta shige ɗakin da Ummu ta sauke ta. Ɗauko trolley ɗin da ta yi da bakin mayafinta siriri da shi iya wuya ta yafa tare da ɗaukan bakar jakarta ta fito. Mota uku suka yi, Abba, Ummu da Hafiz a ɗaya, Abdul, Iman da Hamna a ɗaya sun sa shi a tsakiya. Sai Kaltun da Zara. Su ma a mota ɗaya, duk drivers ne suke jan su, inda suka nufi hanyar airport. A hanyar su Zara suka rabu da su suka yi wajen kawar Anti Kaltum domin ɗauko sauran kayayyakin Iman. A harabar airport ɗin suka sauka, direba ɗin ɗauke da trolley ɗin su zuwa ciki. A mota suka ci gaba da zama, Hafiz da Hamna ne suka fice domin ƙarasa musu shirye-shiryen su. Hamna ta zauna, shi kuma ya shige inda Abba ya aike shi. Shiru suke zaune a mota kanta kasa yayin da shi kuma yake danna wayar shi. Bai matsa daga kusa da ita ba, jikinsa yana gugan na juna. Duk kamshin shi ya cika mata hanci. Ga wata fargaba da take ji. Suna nan zaune har su Zara suka karaso suka shige ciki. Tana nan dai zaune da ta gaje sun koyar da kai ta dago tare da juyawa tana kallon windo. Tana kallon sa Abba suka sauka suka shige ciki. Sata kallon shi ta yana nan yana aikin danna wayar shi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da mai da kanta ƙasa ta janyo mayafinta yayin da yake. Sai da ya ji ana sanarwar jirgin su sannan ya matsa ya buɗe ya fita. Ya cire babbar rigar daga shi sai ya ciki da wando sai hula da take kafa a kan shi. Zagayawa ya buɗe mata ta zuro kafafuwanta ta sauko. Tafiya ya fara a hankali ta fara bin bayan shi. Dakatawa ya tare da juyowa ya dadar da ita har tana jin numfashin shi. Ya sanya hannu ya janye mayafinta zuwa baya. Dago ido ta yi suka haɗa ido. Saurin ɗauke kai ta yi tare da sanya nutsuwarta. Hannun shi ya jawo cikin nata suka fara tafiya a nutse. Sai da suka jawa step ɗin na jirgi ne ya dakata tare da matse Ta da matse hannun shi cikin nata. Hakan ne ya sanya tunawa ashe fa bata taɓa hawa jirgi ba. Sakin hannunta ya bata yi aune ba, ta ji hannun shi riƙe da ƙugunta. Sannan ya ɗora kanta akan kafaɗar shi suka ci gaba da tafiya. Duk yadda ta so haka yake binta saboda takalmin kafarta in ta ce za ta yi garaje to za su iya yadda ita. Duk ido a kansu ya dawo shi ko a jikin shi. Da ya dago kai ne ya haɗa ido da Ummu ta harare shi, hakan ne yasa ya sunkuyar da kai gani irin hararar da take jifan shi da shi. Hauna ma kamar za ta fashe, kuma sai aka ci sa a sit ɗaya aka ba su. Saboda ba su samu VIP ba don sun yi lattin bukin ɗin jirgi. Sai da ta zauna tukunne tsallaka ya zauna daga jikin windo. Da hannun shi ya sanya mata bel. Zara da Kaltum sai kuskus suke yi suna dariya. Da aka yi sanarwar kashe waya ma shi ya buɗe jakarta ya ɗauko ta wayar ta da jujjuya ta, sai kuma ya danna ya kashe ta da jefa ta cikin aljihun shi. Ita dai tsabar kunya ko iya ɗago kai bata yi ba. Dirin tashin jirgin da ta ji ne ya sa ta yi saurin kama hannun shi da ke hannun sit. Gam ta riƙe, murmushi ya saki sannan ya maida nata cikin nashi, limshe ido ta har jirgin ya daidaita a sama. Sannan ta buɗe, nan ya sake ta ya saka earpiece a kunnen shi. Ya jingina da jikin kujerar ya lumshe ido. Har suka sauka bai dago ba. Manyan motoci da dogarai da masu busa da ganga irin na gidan sarauta ne suka cika airport ɗin. Daga ji ka san ba ƙananan mutane ba ne suka sauka a garin. Ba bata lokaci suka yi cikin aka tattara kayan su zuwa mota. Wannan karan da Zara ya ƙyale ta ya gaba don ba zai iya tafiyar hawainiyar nan ba. Sai tsokana ta Zara take ya suka shiga mota sai unguwar Lamido. Nene da kanta ta zo ta tarbe ta. Hannunta ta kama har ɓangaren ta, kanta a ƙasa nan ba, saboda haka bata samu damar karewa masarautar kallo ba. Amma dai ta tabbatar Allah ya yi su da yawan kuyangu da bayi, dan duk inda suka bi gaisuwa ce kawai ke tashi. Amma ba wanda ke amsawa, wanda hakan ya sa ta jin ba daɗi. Bata san haka tsarin gidan sarautar yake ba. Keɓantaccen ɗaki babba ne ta kai ta Zara je na bin su a baya. Ummu da Abba kam tuni sun yi ɓangaren su. Yayin da Amna ta yi wurin Nene Fatal dan a can suka yi za su haɗu da ummanta. Hafiz da Abdul kowa ɓangaren shi ya tafi. Barka da zuwa masarauta ne ta furta wa Iman. Yana kai Iman ta tana murmushi, ko ba faɗa mata ba ta gane wannan ita ce ne mahaifiyar Abba, tsohuwa mai mutunci da sanin ya kamata. Fita ta wasu mata suka shigo ɗauke da manyan trolley har guda uku. Zara da ke mata masifar ta buɗe kanta haka ta sha iska ta dakata tare da juya ta kalle su. A tare suka ce, "Barkanku da isowa. Hajiya ne na ce ta turo mu don fara yi wa amarya abin da ya kamata." Murmushi Zara ta yi sannan take da kai tana janye mayafin fuskar Iman. "To madan, sai ki miƙe, za a fara miki gyara." Kallon matar ta yi ta yi murmushi, su ma suka mayar mata. Akwati ɗaya ta buɗe ta ɗauko wani silki farar riga da iyakar shi bai wuce gwiwa ba ta bata. "Ranki ya daɗe, bismillah." Karba ta yi ta kalli rigar ta kuma kallon rigar. Ita za ta saka wannan a gaban mutanen nan? Ba ta fuska ta yi za ta yi musu. Zara ta ce, "Wallahi idan kika ki ni na zan kira." Sarai ta san halin Zara, hakan yasa ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta sako da ƙyar ta fito. Ta kuwa amshi jikinta sai ta takurewa take yi. Zama ta bakin gadon tana kallon su. Dariya Zara ta ƙwace da shi, bata san sanda ta banka mata rara ba. Ɗayar ce ta kasa da cewa, "Ranki ya daɗe, in ba matsala zan iya buɗe kanki?" Gida mata kai ta yi, matar ta matso ta buɗe kanta. Ba laifi, gashinta yana da tsawo sosai. Zai iya kaiwa wuya kuma ba shi da datti. Amma duk da haka matar ta ce, "Ranki ya daɗe, kan yana buƙatar wanki, za mu iya ƙarasa ban ɗakin?" Wani irin abu Iman ke ji in manyan mutane irin su ne mata magana haka cike da girmamawa, kuma sai sun yi magana kamar da neman izini. Miƙewa ta ta bi ta suka shiga ban ɗakin. Ban ɗakin tas yake, haka ta wanke mata kai cikin nutsuwa ba hayaniya. Za ta iya rantsewa ba ta taɓa ji ko alamun zafi ba. Haka ruwan ko kaɗan bai hau kanta ba. Suna fitowa ta ga ɗaya ta haɗa wani ƙaramar kujera gefen soket. Bismillah ta mata ta ƙarasa ta zauna. Wacce ta wanke mata kai ɗin ce ta fito da hand dryer ta haɗa ta fara busar mata da kai, yayin da ɗayar ta ɗauko lallen da bata san sanda aka kwaɓa ba. Ja da baki ta fara yi mata jan.
Yayin da ɗayar ta fito da wasu abubuwa kamar kurkur da su madarar turaruka ta fara haɗawa. Miƙewa Zara ta yi tana yafa mayafinta ta ce, "Bestie, bari na je ɓangaren Baba Yarima, yanzu zan dawo." Kai Iman ta gyaɗa mata, ita fa yanzu bakin magana ma ba ta da shi. Abin da ya kamata a ce a gidansu kuma 'yan uwanta ne suka yi mata, sai gashi 'yan uwan miji sun haɗa gaba ɗaya suna yi. Tsoronta ma kar hakan ya zama abin gori a gare ta. Gashi gidan sarauta inda take jin labarin su kaɗai abin tsoro ne, bare kuma ta ce za ta ɗauki darasin ciki. Cikin awannin da ba su wuce 3 ba an gama mata haɗaɗɗen lalle ja da baki har an kankare gashinta, an zuba mata kitso yirin-yiri two step saboda tsabar haɗuwar kitson kamar kalashe shi. Jikinta an mulke shi da dirka. 'Yan mata ne huɗu a ɗakin bayan Zara, Nabiya, Amira, Tima da Zi, yaran Baba Yarima ne kuma kusan sa'anni ne da Zara. Musu suke akan wacce ta fi kyau tsakanin Hamna da Iman. Duk da ɗakin ya kaure da hayaniya. Zai ce ta ce, "Wallahi Iman ta fi kyau, ku tsaya ku ji hujjojina." Shiru suka yi suna sauraron ta. Cewa ta yi, "Kun ga Iman tana da shirya, Adda Hamna ba ta da shi." Kallon su ce ta ce, "Ku ce ɗaya mana." Suka haɗa baki suka ce ɗaya. Ta ƙara da Iman na da dimple, Adda Hamna ba ta da shi. Suka ce biyu. Ta ɗora Iman na da ƙirji duk da ba harshen ba, amma ta bi Adda Hamna. Sun koyar da kai Iman ta cike da kunya, suka kowa jikinsu sai cewa suka yi uku. Yauwa, duk da Adda Hamna ta fi Iman mazaune, Iman ta fi ta hips mai ɗaukan hankali. Shewa suka yi suka ce huɗu. Kai hasken fata ne fa kawai Adda Hamna za ta nuna Iman. Da baka ce sai a hankali. Ga gatsiya kamar wacce tafi kowa. Abu na ƙarshe da ya zama hujja shine ku lura da kyau, idanun Iman sexy eyes ne irin na Hamma Abdul. Bambanci kawai nata black ne, nashi kuma brown. Yayin da idan Adda Hamna suka kasance ƙanana kamar na 'yan China. Dariya suka saka har Iman. Lalle a gaishe da zai. Hirarsu suka ci gaba da yi, iyakaci Iman ta yi dariya in sun yi abin dariya, sai dai san bata sa musu baki ba. Ta sani komai lalacewa dan uwa fa ba za ka so a zage shi a gaban ka ba. Tana da wannan wayan. Hakan yasa duk aibata Hamna da suke yi bata saka musu baki ba. San matar nan ta dirje ta har halawa ta mata, sai ga Iman an fito amarya sak, sai haske take yi. Sai lokacin 'yan matan suka miƙe za su je su yi wanka su shirya zuwa walima. Nan su ne manyan ƙawayen amarya. Ficewa suka yi aka barta da Zara kaɗai, sai lokacin ta magana. "Su kuma ya kuke da su, bestie?" Zara ta ce yaran Baba Yarima ne, matan shi huɗu. Hakan yasa duk su hudun aka haife su shekara ɗaya. Sai dai bambancin kwanaki. Inda Baba Yarima ya burge ni, ya tsaya a gidan shi sosai sosai ɗin nan. Shi yasa kika gansu kamar 'yan huɗu ko ƙawaye. Ai kin gane sunayen su ko? Iman ta ce, "I na gane, bari in yi wanka. Ruwan yana hucewa." Wata ta mata dirka ce ta haɗa mata ruwan wanka mai haɗe da turaruka kala-kala. Sai da ta limshe ido da ta shiga ruwan, ita kanta ta san ta canja ba sai wani ya faɗa mata ba. Ji take kamar lallanta kar ya taɓa gogewa har abada. Tsabar yanda ya tsari ya kyau. Umma, cewa fa kike yi na yi haƙuri na baki lokaci. Ni wallahi na gaji da jin wannan kalaman, ko kallon fa ban ishe shi ba. Kuka ta fashe da shi tana cewa a gaban mahaifiyar shi bai rantsuwa ban taba shiga zuciyar shi ba, kuma ba zan shiga ba. Umma ta ce, "Haba Hamna, me yasa kike abu sai ka ce ba yar da na haifa a ciki na ba? Na ce ki bar komai a hannuna, da sannu za su yi jawabi, kuma ki daina musu kuka sai su mai da ke sakarya. Kamar yadda na faɗa miki, tare za mu koma mu buɗe wa 'yar iskar wuta sai ta gaji ta gudu da kafarta. Kafin mu tafi kuma za mu je Mambila mu samu boka ya rufe mana bakin duk wanda zai ga aibin zamana a gidanki, ke har shi dan iya yin kuma ya taimaka, za mu iya kashe ko nawa ne kar ya kusanci yarinyar. Daga ya je kusa da ita yaji tana mugun wari, ya ji ya tsane ta." Dariya Hamna ta saki tana cewa, "Yayi kyau mom, wannan good idea ce. Allah ya sa aikin mu ya tafi daidai." Umma ta ce, "Amin. An yi sa taɓa min ya zauna lafiya ne?" Hamna za ta yi magana kenan ne na Fatal ta shigo, wanda hakan ya sa ta yin shiru. Zama ta bakin gadon ɗakin ta ce, "Kubura." Hamna ta amsa da na'am. Ta ce, "Ina so in ji hankalinki, auren nan da mai suna yayi ba shine ke nuna baya son ki ba. Kamar yadda Allah ya ba duk wani namiji umarni Zai iya auren mace daga ɗaya zuwa huɗu in har zai yi adalci a zaman nasu. Haka sunna ne, saboda fiyayyen halitta matan shi sun fi 10. Haka sabon shi da wuya ki samu mai mata ɗaya. Kin ga kenan ke wace ce da ba za a yi miki kishiya ki zauna da ita ba. Ki guji tada fitina a gidanki dan Allah. Ki kiyaye duk abin da zai zama tashin hankali a tsakaninku. Banda yawan kai kara, saboda yana janye kimar mace a idanun mijinta. Haka kuma banda kishi irin na jahilci. Kai ya waye yanzu, ba a kishi irin na hauka, sai na hankali akan miji. A nan za ki nuna kishinki ba akan kishiya ba. Sannan miƙewa Hamna ta yi ta waro ido. Lalle ma ne na Fatal. Ya haƙuri please, ina zuwa minti ɗaya, ashe Abdul ya ce in kai mishi fruit salad. Na manta. Kawai ta sa kai ta fice da sauri. Murmushi Umma ta saki, ta san ƙarya ce kawai Hamna ta shiga ta shirga dan ta gaji da jin wa'azin Nena ne. Kuma bata ga laifinta ba, haka kawai a dake ka hana ka kuka. Shigowar Ummu ne ya katse wa Umma tunani, bata san sanda ta ja tsaki ba ganin yanda ne na Fatal ke farin ciki da ganinta. Lafiya? Ummu ta tambayi Umma, ta ce kalau. Miƙewa ne na ta yi tana cewa, Rashida, biyo ni yanzu, babanku ya gama maganarki, ya ce in kin shigo in yi maza in kai ki wurin shi. Murmushi Ummu ta yi tana cewa, Allah sarki babana, na yi kewar shi, mu je ne. Fita suka yi, ta raka su da harara tana taɓe baki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.